بن راشد سمعت أبا بكر محمد بن إدريس سمعت المحيدي قال سمعت سفيان بن عيينة قال سمعت عمر بن دينار قال سمعت ابن عباس يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما
ما دعا أحد بشيء في هذا الملتزم إلا استجيب له.
شيء
Yawa, to ina ga shi ɗakin yana da abubuwa, shi sa na zo da shi. Wannan shine kamar Hijir Ismail nan da cikin ɗakin ne. Ƙuraishawa suka kuɗinsu na halal ba zai iya ba, sai suka yanke shi suka gina iya nan. To nan shine inda wannan indararen yake, in ake tsaya ƙarƙashinsa a yi addu'a, kuma shine yake kallon fuskar Annabi alaihi salam. To wannan ɓangaren gaba ɗaya shine Hijir Ismail, a shine ake sayi da istighfari. Sannan ka zo nan shine wanda ake roƙon Allah ya karɓi aikin wannan rukunin. Za ka dinga Allahumma ja'alhu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa zabban maghfuran wa tijaratan lan tabura. Kana zuwa daidai nan shine ar-rukunul yamani. Dan nan muka yi sallah mu daidai wannan gabar muke kallo, ar-rukunul yamani. To daga nan kash nan ƙasar nan muke kallo wannan kan kusurwar ar-rukunul yamani. To nan kuma shine ar-rukunul aswadu, wannan shi ake kira mustajaru. Shine Annabi alaihi salam ce duk zuwan da yi Ka'aba sai ya tada Jibril a gurin a tsaye alaihi salam. Sannan akwai mala'iku 70,000 da suke gurin suna yin amin ga wanda yake addu'a. Shine aka samu Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma da Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhuma da Abdul Malik ibn Marwan radiyallahu anhu sun zo gurin sun yi addu'a. Shi Abdul Malik ibn Marwan ya ce yana addu'a Allah ya bashi mulkin mahaifinsa ya mallaki duk duniyar musulmi gaba ɗaya. Shi kuma Abdullahi ibn Zubair sai ya ce yana roƙon Allah ya bashi mulkin Hijaz gaba ɗaya. Shi kuma Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu sai ya ce yana fatan Allah ya bashi aljanna. Shi kuma ɗaya na huɗu sai ya duba wata ƙanƙararriyar kyakkyawar mace wadda a ƙasar Laraba ba kamata, sai ce take so Allah ya aura masa. To nan da nan ko sai Allah ya aura masa ita. Abdulmalik ibn Marwana ya zama khalifa na duniyar musulmi. Abdullahi ibn Zubair ya zama shugaban ƙasar Hijaz. Sai Abdullahi dan Umar shi kaɗai sai ya makance, aka ce shi ma ta karbu. Shi nasa dama ce kawai lahira ya roƙa shi. Yana makancewa dama Annabi alaihi salam ce wanda duk ya makance to Allah zai masa musaya amma da aljanna ko a yau. To yana samun wanda aka ce nasa ya tabbata. To aka shine wannan. To wannan magana da yanzu muka yi da Annabi alaihi salam ya magana cewa ba wani mutum da zai je addu'a ya roƙi wani abu a multazam idan su ji balahu. To nan ne multazamu din, inda wannan ƙyauren yake, wannan iya bangon dan nan zuwa nan daidai inda Alhajar al-Aswad ke, wannan gabar shine multazam. Iya nan ban da sauran ba ƙyauren ba, mutane sun tara ƙyauren ba, inda alfarmar take nan ne. Annabi alaihi da ya zo haji duk sahabbai ruwan da tafiya suka bashi, ba a zama kusa da mutum ya zo multazam, sai dai a ƙyale saboda gana zai da mahaifaci subhanahu wata'ala, sai buɗe cikinsa yana zuwa zai ce Ubangiji ni ne wane wanda ka fi kowa sani na, inda ruwa ne ba wanda zai sha ni, in abin sayarwa ne ko a ni ba za a siya ni kai, ko wuri ba za a siya ni ba, kai kaɗai ne kawai za ka iya karɓa ta. To mutum ya faɗi sirrinsa tsakaninsa da Allah sai ya addu'a, to Allah zai karɓa. Shine multazamu kenan, daidai nan tsakanin ƙyaure da iya ƙarshen bangon shine multazam. Duka bai fi kamu ɗaya da kaɗan ba. Shine mutum ya je kan sa ƙirjinsa a jigurin ya samu iko da kuma kuncinsa da kuma hannayensa haka, tafukansa na dama da na hagu da kuma zira'insa ya haɗa jikin ɗakin sai ya kuka. Shine tuskabul abarat, ana ke zub da hawaye, sai roƙi Ubangiji, ya roƙi Ubangiji, to Allah da Allah zai bashi. Mafi yawan wanda suka yi fice a musulunci da karatu a gurin suka yi da Jalaluddin Suyudi a nan ya addu'a. Ibn Hajar mai ilimin hadisi, da ba ilimin hadisi ya iya ba, ai malamin adab ne.
Sai malaman hadisi suka dinga burge shi, da ya je gurin ya roƙi Allah shi kenan, duk sai ya shafe su kuma gabaki ɗaya. Su hadda Qur'ani ga mutum yana da hadda mai ƙarfi, mafiya da nan suke zuwa. Ko ga mutum kuɗi kamar ko da shi yake kerawa ba zai iya irin wannan ba, to a wurin ne in ya je roƙi Allah sai ya masa. Wuri ne mai matuƙar muhimmancin gaske wannan multazam. Allah ya samu dace. Ai. To ai Allah yana ce akwai wanda ya ce yayi shi ma bai bar gurin ba sai da ta karɓo. Haka ne. To shi kenan. To sai ni da ne abin da na samu ko a tunani ban taɓa suranta ba haka yi mu. A auna a tunani na haka zan samu laba haka yi mun ba. Ya shallake abin da duk nake taɓa tsammani haka yi mun. Amin. Amin. Qala ibn Abbas wa ana qad wa ana fama da autu la bi shay'in fi hadha al-multazami منذ سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى استجيب لي. Ibn Abbas ya rawaito hadisin ya ce ana ni fama da autu la bi shay'in man taɓa roƙon Allah da wani abu fi hadha al-multazam da a wannan multazam ɗin منذ sami'tu hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tun daga ran da na ji wani daga bakin Annabi.